Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu, amma kafin nan ga YouTube channel namu, link ɗin a sama, ku yi mana subscribe kuma ku yi sharing domin wasu in sun gani su amfana. Ga shi nan a tambayar an ce an bamu option ne A zuwa C, sai aka ce mu duba wanne ne amsar na an bamu Mg2 plus, wato magnesium ion. Aka bamu A, aka ce tana da 12 protons, number na protons 12, number na electrons 13. B kuma aka ce number na protons 24, number na electrons 26. C aka ce number na protons 12, number na electrons 10. To ma'ana to ana so mu duba a ciki wanne ne amsar. To kun ga kenan idan muka tuna Mg gaba ɗaya, kun ga yana da atomic number 12, mass number 24. To amma kuma me aka ce mana? Mg2 plus ion ne. Kamar yadda muka sani, idan muka ce ion, akwai positive charge ion, akwai negatively charged ion. Shi positive yana nufin ya ba da electrons kenan. To kun ga kenan a nan number na protons a nan neutral atom na magnesium ɗin muna da 12, shine atomic number kenan. Number na mass number, number na protons da neutrons kuma kun ga 24. To kun ga kenan wannan atomic number, wannan mass number. Kun ga a nan number na protons 12 ne a neutral atom. To amma kuma nan ya zama Mg2 plus ya ba da electrons guda biyu. A neutral atom wannan kenan, atom wanda ba shi da charge, number na protons daidai yake da number na electrons. Number na protons daidai yake da number na electrons. To kun ga kenan shi kuma wannan wanda yake ion da bambanci. Kun ga kenan yanzu number na protons mun sani 12 ne number na protons. To amma number na electrons fa, idan muka duba kun ga a nan tunda neutral atom mun san number na electrons 12 ne. To amma kuma idan ya zama ion ya ba da electrons guda nawa? Guda biyu. Kun ga kenan zai zama 12 minus 2, kun ga ya bayar, kun ga muna da guda 10. Kun ga kenan number na electrons ya zama 10, number na protons mun san 12. Kun ga kenan C ita ce amsar. Kar ku manta ku yi mana subscribe na YouTube channel ɗinmu, ku yi sharing saboda wasu su gani su amfana. Mun gode.